Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Menene dalilin da ya sa wasu maza ke take haƙƙin mata da sunan addini? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo, wanda a yau insha Allahu za ku ji wasu 'yan bayanai masu faɗakarwa a kan maza domin irin abubuwan da suke yi wa mata da ya kamata a ce sun gyara, wanda suke take haƙƙin mata da sunan addini, wanda kuma addini ba haka ya koyar ba. Tabbas mata suna da matsalolinsu ta fuskar zamantakewa ta aure ko ta kafin aure, amma duk lokacin da za ka tsaya ka bayyana matsalolin sai ka ga waɗanda suke ciki sun fi yawa a kan waɗanda suke aikatawa. Wani zai iya ce maka, ai Musulunci ya ba wa mace haƙƙinta, sai ka ga kuma da shi ake haɗa baki a danne haƙƙin nata. Tamkar 'yan siyasarmu ne da suke gaya mana akwai romon dimokuraɗiyya, amma kuma babu abin da dimokuraɗiyyar take yi mana. Su suke kaɗa romonsu su shanye abinsu. Matsalar mace ba ta yau ba ce, don haka zai yi wuya a gama maganinta a yau. Sai dai ƙoƙarin bayanin da zai iya buɗe ƙofar da za a iya maganin matsalar a nan gaba. Barin kuskure yana yaɗuwa shi ne yake janyowa a dinga ganin daidai ne. Waye kuma ya ce kuskuren dubban shekaru zai gyaru a shekara 10? Labarin matar da aka ce mijinta zai auro mai shekarun jikarta bayan sun kai shekaru 40 da yin aure, kuma turjiyarta ta sanya mijin yake barazanar sakinta. Hakan ya nuna irin tunanin mafi yawan mutanenmu. Masu nuna goyon bayan mutumin suna nuna cewa tamkar aure bai damu da damuwar mace ba, kawai abin da namiji yake so shi zai yi. Wasu sun ɗauka idan aka ce halal ne, to kawai ka yi ko zai ɓata wa masoyinka rai. Ba za su taɓa gane cewa ana barin halal don kunya ba. Babu wanda zai so wani mahaifinsu ya auri babarsu tare da cewa halal ne bayan rabuwarsu. Babu mai son ya rabu da matarsa kuma abokinsa ya aura. Babu mai son ya ga an saki 'yar uwarsa. Duk irin waɗannan abubuwan halal ne, amma babu mai son a yi masa. Amma idan an zo ƙara wa mace aure, kai sai ka ɗauka halal ɗin ma farilla ce. Babbar damuwar ita ce, ita wannan mata ta gama ɗauka cewa mijinta idan ya yi ritaya tare za su ci kuɗin, amma ashe baƙin ciki za ta sha da kuɗin. Masu faɗin cewa ai haƙuri za ta yi, don ba a kansu abin ya faru ba ne. Mace ba haƙuri ta fi buƙata a ce ta yi ba a lokacin da take cikin damuwa, tausayinta take so a ji. Wasu hujjojin tarihi ko na addini ba abin da zai canja wa damuwar da take cikin ranmu. Wanda baya cikin damuwa shi ne yake ganin haƙuri abu ne mai sauƙi. Wasu mazan kam son kai ya yi musu yawa ta yadda ba sa ganin laifin wanda ya yi wa wannan mata rashin albarka. Bayan ya gama cin amfaninta sannan ya auro wata don ta maye gurbinta. Babu ruwansa da cewa aure cuɗe ni in cuɗe ka ne.